لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci da tarin albarka, masallacin Usman ibn Affan da ke nan Gadon Kaya a cikin garin Kano, a wannan yammaci na Asabar. A yau muna 12 ko? Yau muna 12 ga watan Al-Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallam 1448, wanda kuma ya zo daidai da 27 ga watan 6, shekarar miladiya ta 2026. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafin mai suna At-Tajrid as-Sarih li Ahadith al-Jami' as-Sahih na Abi al-Abbas Ahmad ibn Abdul Latif Az-Zabidi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 271 a cikin wannan littafi da muka fara karatu a makon da ya gabata a cikin hadisin Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, wanda ya ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa: ara'aytum law anna nahran bibabi ahadikum yaghtasilu fihi kulla yawmin khamsan, ما تقول ذلك يبقي من درنه؟ قالوا: لا يبقي من درنه شيئا. قال: فذلك مثل السلوات الخمس يمحو الله بها الخطايا. النبي صلى الله عليه وسلم يتي: أرأيتم كبان لاباري، لو أن نهرا بباب أحدكم، دا أتي غاوة قورما أقوفر جدا لينكو، يغتسل فيه كل يوم خمسا، zai riƙa wanka sau biyar a cikin wannan ƙoramar. Ma taqulu zalika yubqi min darani, me kake tsammanin wannan zai rage na daga dattin jikinsa? Qalu, sai suka ce: la yubqi min daranihi shay'an, ba zai rage komai daga dattin jikinsa ba. Qala, sai manzo Allah ce: fa zalika mathalu salawat al-khams, to wannan shine misalin sallolin nan biyar, yamhu Allahu bihi al-khataya, wanda da shi ne Allah yake kankare laifuffuka. Wani hadisi mun fara karatunsa satin da ya gabata. Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin salon karantarwarsa yakan shigo da tambaya don ya jawo hankalin waɗanda yake karantar da su. Sannan kuma yakan yi misali da wani abin da aka saba ko ake iya gani don ya jawo ka ga fahimtar wani abin da idonka ba zai kai gare shi ba, hannunka ba zai taɓa ba, wato ba za ka iya riskarsa da gaɓoɓinka ba. Alhawas, gaɓoɓinka da kake riskar abubuwa da su ba za su iya risko maka wannan abun ba. Annabi sai ya maka misali da ya maka tashbihi, kwatance da abin da ka saba gani. To shine a wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi wannan uslubi, ya fara jan hankalinsu ta hanyar tambaya, tare da yi musu kwatance da abin da za su iya ganewa da wuri. Ce da a ce ɗayanku akwai wata ƙorama ta ruwa a ƙofar gidansa, ƙorama da take gudana ta ƙofar gidansa take wucewa, kuma kullum zai yi wanka a cikin wannan ƙoramar sau biyar. Shin kuna tsammanin wannan wankan zai rage wani abu na datti a jikinsa? Sabai suka ce: a'a, ina dai, har sau biyar, ba sau ɗaya ba, ba sau uku ba, sau biyar, lalle wannan zai tafiyar masa da dukkan dattin da ke jikinsa. To Annabi ya ce, to haka salloli biyar suke, haka suke kankare, ko Allah yake kankare laifuffukan da ke tare da mutum ta hanyar yin su. To anan al-Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisin a Kitabul Mawaqit, a lokutan sallah. Menene munasabar sa da lokacin sallah? Menene munasabar wannan hadisi da lokutan sallah? Ba magana yake akan lokutan sallah ba. To me kawo wannan hadisin wanda yake magana takfirul khataya? Me ya kawo shi a nan lokutan sallah?
Cewa salloli biyar ne ko? Sannan kowace tana da lokacinta. Kamar ya ce wannan abin da Allah subhanahu wata'ala zai yi wa mutum na kankare masa laifuffuka, sai idan ya yi sallolin nan kowace a lokacinta. Kowace sai ya yi ta a lokacinta, kamar wannan sharaɗi ne. Saboda a cikin hadisin ya ce, yaktasilu fihi kulla yawmin khamsan, sau biyar, ba wai lokaci ɗaya ba. Yayi sannan sake yi wani lokaci na gaba, sannan wani lokaci na gaba, a cikin yinin gaba ɗaya sai ya yi sau biyar. To wannan yana nuna cewa sallolin nan ba a haɗe suke a guri guda ba, kowace tana da lokacinta, kowace tana da lokacinta. Kuma wannan abin da aka ambata na samun wannan alfanan a kankare wa mutum laifukansa ba zai samu ba sai idan mutum ya yi kowace sallah a lokacinta. Saboda an ambaci salloli ne biyar, shine zai yi daidai da wanda ya wanka sau biyar ba sau ɗaya ba. To haka wanda zai haɗe salloli ya yi su a, ya haɗa salloli biyu misali a lokaci ɗaya, ko ya haɗa salloli uku ya yi su a lokaci ɗaya ba tare da uzuri ba, to wannan ba zai su kankare masa laifukan da za a ke sallah take kankarewa ba. Ba zai samu wannan kankare laifuffukan da sallar suke kankarewa ba, saboda abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kamar da yake cikin hadisin Usman, Imam Muslim ya rawaito, salawatul khams, as-salawatul khams, ce a ƙarshe ce kaffaratul lima mukaffiratun lima bainahunna, lima bainahunna, kaga kowace da lokacinta. Yayin da mutum yayin sallar asuba, to Allah subhanahu wataala zai kankare masa laifukan da ke tsakanin sallar asuba da sallar isha'i. Ce bayan sallar isha'i yayi wasu ayyuka na laifuffuka, ya aikata sagair, wasu ƙananan laifuffuka. To da aka yi sallar asuba tare da shi, ko ya tashi ya sallar asuba, to wannan sallar asuba din za ta kankare masa abin da yayi daga isha'i zuwa sallar asuba. Sannan idan yayi sallar azhar, abin da ya aikata na laifuffuka ƙanana tsakanin sallar asuba zuwa sallar la'asar azhar, to da wannan sallar azhar din sai Allah ya kankare masa su. Idan yayi sallar la'asar, laifuka ƙanana da ya aikata daga tsakanin sallar azhar zuwa la'asar, sai Allah ya kankare masa su. Idan yayi sallar magariba, laifuffukan da ya aikata tsakanin sallar la'asar zuwa magariba, sai Allah ya kankare masa su. Idan yayi sallar isha'i, laifukan da ya aikata tsakanin sallar magariba zuwa isha'i, sai Allah ya kankare masa su. Idan yayi asuba, kaga dai haka abin zai ta tafiya. Saboda ka mukaffiratun lima bainahunna. To shi kowace tana da lokaci. To da mutum ba tare da uzuri ba zai hada sallar azhar da la'asar, to shin sallar la'asar din za ta kankare masa abin da yake tsakanin sallar la'asar da azhar da kuma sallar azhar da asuba? Wato za ta kankare masa abin da ya riga ya gabata? A'a, yadda hadisan suka nuna cewa lima bainahunna, kowace tana kankare abin da ke tsakaninta da ƴar uwarta. Wannan kuma hadisin da ya ce khamsa khamsan yana nuna rarrabe sallar kowace a yi ta a lokacinta. Don haka wanda ya haɗe salloli biyu ko uku ba tare da uzuri ba, kamar wanda ya haɗa wankansa ne guda uku ya yi sa a lokaci ɗaya, duk wanka ɗaya sunansa. Za ce ya yi wanka uku, ko mun daɗe wasu, ko za zai awa 3 a cikin toilet, ta za ka ya shiga ya yi wanka, ba za a ce ya yi wanke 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 ko wankoki ba, wanka ɗaya za a faɗa. Don haka wanda ya yi ya haɗa sallolinsa da dalili na shari'a, kamar matafiyi da zai haɗa salloli da dalilin shari'a, to shi wannan zai samu abin da aka kwaɗaitar za a samu na irin wannan garaɓasar. Kamar matafiyi da zai haɗa sallah azhar da la'asar a lokacin ɗaya daga cikinsu, ko ya haɗa magriba da isha'i a lokacin ɗaya daga cikinsu, to shi zai samu wannan alfanun da aka ambata, saboda ya yi wani abu ne wanda shari'a ta yarje masa, Don haka ba za a hana masa abin da aka yi alkawari za a bawa wanda ya sallah a lokacinta ba, saboda shi wannan lokacin a wurinsa lokacinta ne. Haka nan wanda yake da uzuri, kamar wanda yake da salisul baul, ba zai iya yin alwala ga kowace sallah ba, kuma gashi ana cikin tsananin wato sanyi, to zai iya haɗa sallolinsa, ya azhar da la'asar a lokaci guda, ya yi magriba da isha a lokaci guda. To shi ma in yayi wannan da uzuri, yayi wannan da sahalewa ta shari'a, to ba za a hana masa wannan ladan ba, zai samu wannan ladan. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan kwatance, yayi kwatancen kawar da laifuffuka da sallolin nan suke yi, yayi kwatanta shi da wanka a cikin korama. Dan korama ce ruwan da yake gudana, korama ba tsaye take guri guda ba, tafiya take. Ruwan da yayi wanka a cikin korama, abin da ya wanke na dattinsa ba zai zauna ba, zai tafi. Saboda in ya dawo zai yi wanka ne a cikin ruwan da yake garai-garai, ba mai datti ba. Shi ma da yayi kuma zai wuce. Saboda haka wannan yana nuna cewa tsarkake shi suke yi sosai, mubalaga ce fil inqa. Ba kamar mutumin da zai yi wanka a cikin ruwan da yake tsaye ba, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya bawali a cikin ruwan da yake tsaye baya gudu kuma ya wanka da shi, domin zai wanka da dattinsa da najasarsa. To haka nan idan datti ne a jikinsa ya wanka da ruwa, ya dattin ya shiga ruwan kuma ruwan yana nan, in ya dawo sake yi, to da wannan dattin zai sake sa mayarwa jikinsa, har ma watakila yau da gobe ta sa dattin ma ya bayyana, a ga ruwan ya yi baƙi ƙirin, dattin ya ma taso, duk gashi nan ana ganin sa. To Annabi sai ya yi amfani da kalmar nahar, wanda yake nuna cewa ruwan da zai yi amfani da shi ruwa ne wanda yake ba zai riƙe datti ba, ko da ya yi wankan an jima ya dawo zai sake wankan, to ruwan da ya yi wankan da shi wancan ya tafi, wani sabo ne garai zai yi amfani da shi. Don haka kaga zai samu tsarkaka sosai daga dattin da yake jikinsa. Ya zo a cikin Sahih Muslim hadisin A'mash an Abi Sufyan an Jabir an Annabi sallallahu alaihi wa sallama: مثل الصلوات الخمس كمثل نهر غمر جار غمر على باب أحدكم يغتسل فيه كل يوم خمس مرات. كمثل نهر جار. رواية مسلم حديث جابر يا قارا da kalmar jarin, tare da cewa ƙorama dama gudu take, to amma dan a ƙara fito maka da manufar da ta sa aka yi misali da ita, saboda ita tana gudu, ƙorama ba tsaye take ba. Annabi ya ce misalin salloli biyar kamar misalin ƙorama ce mai gudana, kuma gamrin mai yawan ruwa, wacce take da ruwa sosai, ala babi ahadikum, a kan ƙofar ɗaya daga cikin gidan ɗaya daga cikin ku, yaghtasilu fihi kulla yawmin khamsa marrat, a kullun yana wanka sau biyar a cikin sa. Al-Hasan ya ce wa ma yubqi zalika min ad-daran, to me kake tsammani wannan zai wani abu zai saura, ko wannan wankan zai rage wani abu na dattin jikinsa? An ruwaito kwatanta salloli guda biyar bi khamsi anhar. An ruwaito kwatanta salloli guda biyar da ƙoramu biyar, kamar yadda ya zo cikin littafin At-Tabarani a cikin Al-Mu'jamul Kabir da Al-Mu'jamul Awsat da Bazzar a cikin Musnad sun ruwaito ta hanyar Yahya ibn Ayyub, shi kuma daga Abdullah ibn Qurayt, daga Ata ibn Yasar, ya ce ya ji Abu Sa'id al-Khudri yana ba da hadisi da ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi yana cewa as-salawatul khams kaffaratu ma bainahuma, salloli biyar kaffara ce ta laifukan da ke tsakaninsu. Sannan manzo Allah ce ara'aita law anna rajulan kana lahu mu'tamal, ka bani labari da a ce mutum yana da gurin aiki wajen da yake zuwa aikinsa, wa baina manzilihi wa mu'tamalihi khamsatu anhar, tsakanin gidansa da wajen aikinsa akwai ƙoramu biyar. Fa idan talaqa ila mu'tamalihi, idan ya tafi wajen aikinsa, Amila ma sha Allah, yayi aiki gwargwadon yadda Allah ya hore. Fa asabahu alwasakh wal araq, ya sai jikinsa yayi datti, yayi gumi. Fa kullama marra bi nahrin iktasala, duk sanda ya wuce ta ɗaya daga cikin ƙoramin nan guda biyar sai ya tsaya ya wanka. Manzo Allah ya ce ma kana zalika mubqiyan min darani, me wannan zai rage na dattin jikinsa? Wannan me zai rage na dattin jikinsa? Ba abin da zai yi saura. Ƙoramu guda biyar daga wurin aikinsa wajen zuwa komawa gidansa, duk inda ya tsaya ya zo ƙorama ɗaya ya tsaya ya yi wanka, sannan in ya matsa ya je ga ɗaya ƙorama zai tsaya ya wanka, har sai da ya wuce ta kan ta ƙorama biyar yana wanka. Me kake zaton wannan zai rage masa na dattin jikinsa? Wallahi ba abin da zai saura. Sai annabi ya ce fa kadhalika salawat, to haka salloli biyar suke. Kullama amila khati'atan aw ma sha Allah, duk sanda zai aikata kuskure ko laifi ko abin da Allah ya rubuta masa zai aikata, thumma salla salatan fada'a, sannan yayi sallah, a cikin sallar sai addu'a, wastaghfara, ya nemi gafarar Allah, ghafara lahu ma kana qablaha, to sai Allah ya yafe masa abin da ya gabace ta. To yayi sallar asuba, ya nemi gafarar Allah akan abin da yayi na laifukan da suka gabata tsakanin sallar isha'i da wannan sallar ta asuba, sai Allah ya gafarta masa ma kana qablaha. In yayi sallar azhar sai Allah ya gafarta masa ma kana qablaha, abin da yayi daga asuba zuwa la'asar. Wannan hadisi yana da shawahid, shawahid ɗinsa zai zama hasan bi shawahidihi, amma sanadinsa akwai Abdullahi ibn Qurayt wanda majhul ne. Ibn Hibban ya ambace shi a cikin Kitabus Siqat, ya ce shamiyun, mutumin Sham ne, amma yana da shawahid daga cikin waɗannan hadisan duka za su iya zama shawahid ɗinsa. To shin sharaɗi ne sai yayi wannan sallar a cikin jam'i, ko kuma koda shi kaɗai yayi zai samu wannan ladan, ko sai yayi ta a jam'i cikin jama'a? Ban ji kun ce komai ba. Ibn Rajab yake cewa Bukhari ya istinbadi, duk da dai ban ga ta ina ya fahimci Bukhari ya istinbadi ba. A cikin Bukhari ya kawo wannan a ƙarƙashin as-salawatul khams kaffaratun. Ya hadisin ma bai maimaita shi ba, nan kawai ya kawo shi a cikin kitab mawaqitis salah, cewa salloli guda biyar kaffara ne. A nan ya kawo shi, inda muka fahimci yana nuna cewa salloli kowace sallah tana da lokacinta, tunda an ce guda biyar ce, ga kowace tana da lokacinta kenan. To amma Ibn Rajab yana cewa yayi istinbadi cewa ba sharadi ba ne sai yayi ta a jami'i, saboda ya ce a hadisin bibabi ahadikum, a ƙofar gida, ƙofar gida cikin gida ne? Eh? Ƙofar gidansa da cikin gidansa da bambanci, wanda ya salla a ƙofar gidansa da wanda ya salla a cikin gidansa. Eh? Ƙofar gidansa kamar cikin gidansa ne. Babu ahadikum bi manzilati, babul manzil bi manzilati al manzil. Ce bi babi ahadikum, saboda haka kenan koda shi kadai ne, koda shi kadai ne zai samu wannan falalar. Wani kuma zai iya cewa a tunda aka ce bi babi ahadikum ya nuna ba a cikin gidaye ba, ya fita. To inda ya fita ina ya je? Masallaci. Tana ce a ƙofa, kenan ba a cikin gida ya ta ba. Wa musamman aka dubi wancan hadisin na Abu Sa'id al-Khudri da ya nuna cewa ya ma tafi wurin aiki, ya dawo ya tsaya yi, ya kuma gaba, ya tsaya yi, ya kuma gaba, kaga kenan ba ma a gida yi ba, tunda ana magana ya ma fita ya je wurin aiki, sannan yayi datti, sannan ya je ya sallar. Saboda haka ba a cikin gida ba ne. Kamar dai ishara ce zuwa ga cewa mutum zai samu wannan falalar ko da kuwa masallacin da zai yi sallar kusa yake da gidansa, dab da ƙofar gidansa. Tana iya ka ce wannan hadisin ishara yake zuwa ga wannan cewa bi babi ahadikum, wato ko da masallacin dab da yake da ƙofar gidanka, amma ba wai yana nufin ya zauna a gida ba. Amma idan wannan dalili zai sa shi ya zauna a gida ya sallar, zai samu wannan falalar ko da kuwa ba a masallaci ya yi ta ba.
Babu wani abu dalili ƙarara wanda zai nuna cewa ana nufin sai a masallaci. Amma dai malamai wasu ce bibabi ahadikum yana nuna cewa koda a gida yayi, wasu ce a bibabi ahadikum yana nuna koda a waje, abin nan a waje kuma ana nufin masallaci. Aka hada da hadisin Abu Sa'id al-Khudri zai ƙara nuna cewa a wajen ake nufi, tunda ana maganar gurin aikinsa, kaga kenan ba a cikin gida ake magana ba. To sannan kana iya cewa yana nufin ko da masallacin kusa da gida yake, shi yasa aka yi amfani da ƙofar gidan ɗayanku, wato ko da babu tazara daga inda zai yi sallar zai samu wannan fa'idar. To amma dai an sani cewa duk sanda ya zanto mutum da uzuri, to wannan uzurin zai sa ya ci gaba da samun wannan ladan, ba zai rasa shi ba. Sannan malamai suka ce in aka dubi amfani da daren da aka yi na datti, datti yawanci mutum yana samun datti a cikin harkokinsa na yau da gobe, kujuba kujuba, shiga nan fita nan, ɗau wannan, aje wannan, kama wannan, a nan ne jikinsa yake datti. To kamar ana nufin ƙananan laifuffuka da mutum yake samun su ta hanyar mu'amalarsa da mutane da wajen neman abincinsa, wanda bai sani ba, wasu abubuwan za su shiga cikin mu'amalarsa wanda zai zanto zunubi ne, amma bai ankara ba. To irinsu waɗannan salloli da zai kai akai akai a lokutan su, to za su kankare masa irin waɗannan zunubai. Akwai wata fa'ida Ibn Hajar ya hikaito ta daga Ibn Baziza. Ibn Baziza shine Abdul Aziz ibn Ibrahim ibn Ahmad al-Qurashi, ba Maliki ne, ya rasu hijira 662, to ƙarni na bakwai, hijira 662, wato ya rasu Ibn Taymiyyah yana da shekara 1 a duniya. Kaga ya rasu Ibn Taymiyyah, an haifi Ibn Taymiyyah 661 ko? Shi kuma wannan malamin ya rasu 662. Kaga Ibn Taymiyyah a lokacin yana ɗan shekara 1 a duniya, yana jariri. Ibn Baziza yana da sharhi da yawa al-Ahkam as-Sughra na Ibn al-Kharrat, Abdul Haqq al-Ishbili. Abdul Haqq al-Ishbili ɗaya daga cikin malaman Malikiya ne kuma malamin hadisi ne. Ya rubuta littattafai guda uku, a cikinsu ya tattara hadisan da suke da alaƙa da hukunce-hukunce. Ɗaya ya sa masa suna al-Ahkam al-Kubra, ɗaya al-Ahkam al-Wusta, ɗaya kuma al-Ahkam as-Sughra. Dukkaninsu hadisai ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma waɗanda suka danganci hukunce-hukuncen shari'a, wato suka danganci tsarki, alwala, sallah, zakka, azumi, hajji, mu'amaloli, ciniki da sauransu, al-ahkamul fiqhiyya. To shi wannan Ibnu Baziza ya ɗauki as-Sughra ɗin sai mata sharhi, ya sa masarhin sa Matamihul Afham fi sharhi Kitab al-Ahkam. Ba a same shi duka ba, abinda aka samu Kitabul Buyu, Kitabul Hajj, Kitabul Jihad, a mujalladi biyu aka buga shi ya fito, amma sauran duk ba a same shi ba. Wannan yana daga cikin ɓangaren da ba a samu ba. Amma Ibn Hajar ya nakalto magana daga shi Ibn Baziza, yake cewa akwai wani iskali wanda yas'ubu at-takhallus minhu, zai wahala a iya bada ansa akan sa, akan iskalin. Menene iskalin? Yace anna as-sagha'ira bi nass al-Qur'ani mukaffaratun bi ijtinab al-kaba'ir. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. In kuka nisanci manya-manyan laifukan da ake hana ku, za mu kankare muku ƙanana. Ba haka Allah ya ce ba? In kuka nisanci manya-manyan laifukan da ake hana ku, za mu kankare muku ƙanana. Sai ya ce to wa idza kana kadhalika, to in haka abin yake, haka yake mana, faman ladhi tukaffiruhu as-salawatu al-khams? Idan har in ka nisanci manya-manya za a kankare maka ƙanana, to sai ka nisanci manya-manyan sai aka kankare ƙanana, to salloli kuma za su kankare? An fahimci? An fahimci iskalin? Ka nisanci manya-manya, daman kuma an yi alkawari, In tajtanibu, in kuka nisanci kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum, sai ka nisanci manya-manyan laifuffuka. To kaga an kankare maka ƙanana, kuma kana salloli biyar. To ita salloli biyar ɗin kuma za su kankare? An fahimci wannan iskalin? To Ibn Hajar yake cewa malaminmu Ibn al-Mula'a Ibn al-Bulqini ko al-Bulqaini ya ansa wannan tambayar. Yace da farko dai as-su'alu ghairu warid, wannan tambayar ma bata taso ba. Yace tambayar ma wannan da wannan iskalin ma bai taso ba. Yace domin muradin Allah in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu ay fi jami'il umri, a duka rayuwarku tun daga lokacin da mutum ya zama balagagge aka fara rubuta masa laifukansa, sai ya nisanci manya-manyan laifuka har zuwa mutuwa, har zuwa mutuwa, to ƙananan sai a share masa. An gane? Ya ansa tambayar ko bai ansa ba? Ko akwai wanda ji ba ansa ba? Ya ce in ka nisance ta, ka nisanci manya-manyan laifuka, ba daga nisanta ɗaya biyu shi kenan sai a kankare, har sai a bari sai ka mutu baka yi ba sai a kankare ba ƙanana. To in baka mutu ba kaga akwai ƙananan suna nan, sallolin za su samu abin kankarewa ko za su samu? To amma wani iskalin ba zai dawo ba kuma? Eh? Wani iskali ne zai dawo? Eh? A kai kuma shirme kake yi. Gaba bai aikata ba, gaba bai aikata ba, kai ma ka aikata ƙananan laifuka. Yau ma wai san nawa kai. Kai bai aikata ba. Iskalin da zai dawo idan ya zanto as-salawatul khams sun kankare, to in ya zo mutuwa bai zai kankare masa shi ijtinabin kaba'ir din shi ko ba shi ba zai zama ba abin da zai samu na kankarewar. Saboda haka shi yana cewa ana nufin fi jami'il umri wa ma'anahu al-muwafatu ala hadhihi al-hal, mutun ya rasu ba tare da aikata mummuna ba, ga babban laifi ba, min waqtil imani, tun lokacin da ya zama mu'mini, kamar ba musulmi ba ne, aw taklifi ko lokacin da ya balaga, ila al-maut har zuwa mutuwarsa. Wallazi fil hadith, wanda kuma muke ake magana a nan a hadisin, anna as-salawat al-khams tukaffiru ma bainaha ay fi yawmiha, ana nufin a ranar wancan, ana nufin a dukkan rayuwarsa tun daga lokacin da ya zama baligi har zuwa mutuwarsa. Nan kuma ana magana ne a ranar. Idza ijtanabatil kaba'ir fi zalika al-yawm, in ka nisanci kaba'ir na wannan ranar, a ranar za a kankare maka. Fa'ala hadha la ta'arud bayna al-ayati wal hadith, ya ce don haka babu wani karo tsakanin ayar da hadisin. To idan mun kaddara ma tambayar ta taso da Ibn Hajar ya ce fattakhallus minhu bihamdillahi sahal, idan za a warware wannan tambayar yana da sauƙi. Wadhalika annahu la yatimmu ijtinab al-kaba'ir illa bi fi'li as-salawat al-khams. Ta ya zaka nisanci manya manyan? Ai sai ta hanyar aikata salloli biyar. Faman lam yaf'alha, wanda duk bai aikata sallolin ba, lam ya'ud mujtaniban lil kaba'ir, ai kaga bai nisanci manya manyan ba kenan. Li'anna tarkaha min al-kaba'ir, domin kabar sallah yana daga cikin manyan laifuffuka. Fa waqafa at-takfiru ala fi'liha, kaga kenan ba za a kankare maka ba sai kai sallar. Duk da haka akwai iskali. Wannan maganar tasa ba ta warware iskalin ba, har gara ma maganar malamin sa, har gara tunda maganar ba ana maganar cewa ka bar sallah ba ne. Ya ce in ka bar sallah to ai ka aikata kabira, saboda haka ba za ka samu. Duk ana magana ne idan ka yi sallar ana jiran a kankare maka laifuffuka. To amma kuma gashi in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, ka nisanci manya-manyan laifuffuka, ta yaya za a kankare maka? Me za a kankare maka tunda akwai waccan wato tunda ita sallah ta riga ta kankare maka, kamar yadda wancan alkawari ya abin nan. A ɗan adam yana buƙatar sauƙi daga Ubangiji sosai. Shi kansa in tajtanibu kaba'ira din, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, menene ma'anar ijtinabin?
Shine zanto baka aikata ba kwata-kwata, ko a ka aikata amma wani lokaci ka tuba. Mutum ya aikata ya tuba yana cikin in tajtanibu kaba'ira, ko a'a wanda kwata-kwata bai aikata ba ake nufi? Eh, yawa, ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba lahu. Duk mutumin da yayi abu ya tuba, to ba a dawo masa da laifin a ce ai ya taɓa yi. A shari'a ba a wannan ce ka taɓa yi, don haka a ɗauko na baya a sake hukunta ka da shi. Shi yanzu kamar ma baka taɓa yi ba ne. Wani lokaci ma mutum ya yi laifi ya tuba, sai ya fi samun daraja da ɗaukaka fiye da yake yadda yake kafin ya yi laifin. Wannan mun sha yin wannan karatun. Ina ga mu bar iskalin a haka. Mu zo hadisi na gaba, hadisin Anas. Bab al-musalli yunaji rabbahu. Mai sallah yana ganawa da ubangijinsa. An Anas ibn Malik radiyallahu anhu, daga Anas dan Malik Allah ya kara masa yarda, an annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, daga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, i'tadilu fi sujudi, ku daidaita a cikin sujada, wala yabsut zira'ihi kal kalbi, kada ɗayanku ya shimfiɗa sangalalin hannunsa, zira'in hannunsa kamar kare. Wa idza bazaqa, idan kuma ya tofar, zai tofar da yau, fala yabzuqanna bayna yadayhi, kada ya tofar da yau a gabansa, wala an yaminihi, kada ya tofar a damansa, fa innahu yunaji rabbahu, domin shi lalle yana ganawa ne da ubangijinsa. Wani hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito shi a cikin Kitabul Mawaqit, kamar yadda muke gani a wannan littafi a Kitabul Mawaqit, ƙarƙashin babu al-musalli yunaji rabbahu azza wa jalla. Sannan ya fitar da shi a Kitabus Salah a can baya. A can baya ya fitar da shi babu haqqul buzaqi bil yadi, wato goge abin nan yawo ko abin nan majina da aka tofa da hannu. Sannan ya kawo shi a cikin har ila yau Kitabus Salah, babu liyabsuq an yasarihi aw tahta qadamihi al-yusra, babin da yake cewa ya tofar da yawo a hagunsa ko ya daga kafarsa ta hagu ya tofar a ƙarƙashin ta ya taki. Haka nan ya kawo shi a Kitabus Salah, babun idza badarahu al-busaq falyakhudh bi taraf thawbihi, babin da yake magana cewa idan yawo ya taru a bakinsa ko kaki ya zo masa, to ya kama gefen taguwarsa ya ainihin goge wannan kaki da shi. Haka nan Imam al-Bukhari ya kawo shi a Kitabul Adhan, babu la yaftarishu dhira'ihi fi sujud, babin da yake cewa kada mai sujjada ya shimfida zira'insa biyu yayin sujjada. Wannan ba mu zo kansa ba. Haka nan ya kawo shi Kitabul Amali fi salah, babu ma yajuzu min al-busaqi wan nafkhi fi salah, babin da yake nuna abin da ya halatta na mutum ya tofar da yau ko kaki yana sallah, ko ya hura wani abu daga bakinsa. Muslim ya kawo shi fi Kitabis Salah, babu al-i'tidal fi sujudi, babin da ya magana akan daidaito a sujjada. Abu Dawud ya kawo shi Kitabus Salah, babu sifatus sujud, babin da ya magana akan sifar sujjada. Haka nan Nasa'i ya kawo shi Kitabut Tatbiq, babu al-i'tidal fi sujud, babin da ya magana akan daidaito a sujjada. Haka nan ya kawo shi a Kitabus Salah, babu ma jaa fil i'tidal fi sujud. Haka nan Tirmizi shi ma ya ruwaito shi. Haka nan shi ma a Kitabus Salah, babu ma jaa fil i'tidal fi sujud. Haka nan shi ma Ibn Majah a Kitabus Salah, babu ma jaa fil i'tidal fi sujud. Imam Ahmad ya ruwaito shi a wurare daban-daban a cikin Musnad na Anas, a littafin sa Al-Musnad. Abu Ya'la ya fitar da shi shi ma a cikin Kitabul Musnad, Ibn Hibban, Al-Baihaqi, As-Sunan Al-Kubra. Malaman hadisi da dama sun fitar da wannan hadisi na Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu.
Amin.
Bisa yadda muka saba, idan muka zo kan sahabi, mukan yi ɗan takaitaccen bayani a kansa.
Wannan Anas, na san wataƙila mun yi bayani a baya, amma an daɗe. So za mu ɗan ba da ɗan takaitaccen bayani akan wane ne Anas. Anas ɗan Malik radiyallahu ta'ala, hadimin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Za mu karanta abin da Ibn Zahabi, al-Hafiz Zahabi, ya rubuta a tarjamarsa a kitabu Siyar A'lam an-Nubala, mujalladi na 3, daga shafi na 395. Zahabi ya ce shine Anas ibn Malik, wanda ita ce nasabarsa, Anas ibn Malik ibn Nadr ibn Damdam ibn Zaid ibn Haram ibn Jundub ibn Amir ibn Ghanm ibn Adi ibn Najjar. Saboda haka mutumin Madina ne daga Banin Najjar, akhwalin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, to dangin mahaifiyar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Zahabi ya masa wato ya bashi laƙuba da yawa, ya kira shi al-imam, al-imam wato jagora, abun koyi, al-mufti wanda yake fatawa, sannan al-muqri makarancin alqur'ani gangaran kenan ko gwani, sannan al-muhaddithu malamin hadisi, sannan rawiyatul islam, yawan ruwaya a musulunci, wanda ya rawaci hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da dama. Game da aka sani, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka fi kowa ruwayar hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda tsawon rai da yayi tsawon rai, wannan ta bashi damar ya a samu karantar hadisin manzo Allah a wajensa daga mutane da yawa. Waɗannan su zo su tafi, ƴaƴansu, jikokinsu, duk zo su yi karatu a gunsa. Kaga babu shakka iliminsa zai yaɗu, hadisansa za su yi yawa. Ana masa alkunya da Abu Hamza. Mutumin Madina ne, al'ansari ne, mutumin Madina ne cikin Ansar, sannan al-Khazraji ne daga kabilar Khazraj, sannan an-Najjari ne daga kabilar Banin Najjar, da su ne dangin mahaifiyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan mutumin Madina ne, khadimu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sannan hadimi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa qarabatuhu minan nisa, da ƴan uwansa, da wato dangantakarsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ɓangaren mata. Wa tilmizuhu, kuma almajirin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wa taba'uhu, sannan mai bin shi duk inda zaya, duk inda zai je yana tare da shi. Wa akhiru ashabihi mautan, shine ƙarshen wanda ya mutu daga cikin sahabbansa a Basra. Wato kamar yadda kuka sani, yayi tsawon rai, ya haura 100 a duniya. Rawa anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ilman jamman, ya ruwaici ilimi mai tarin yawa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya irin wannan lazimta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam tun yana yaro kankani, kuma ya kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har Annabi ya bar duniya, shekara 10 yana tare da Annabi, duk inda Annabi ya sa kafa yana tare da shi. Ai kaga babu shakka zai kwankwaɗi ilimi, zai kwankwaɗi ilimi ba kaɗan ba. Da haka waɗanda suka zo kuma baya suka same shi, Allah ya masa tsawon rai, saboda haka kaga Allah ya ara masa lokacin yaɗa ilimin da ya samu. To shi yasa ruwayarsa ta yi yawa, ta yi yawa, saboda waɗanda suka ji daga wajensa suna da yawa. Haka dole za su yaɗa ruwayarsa da dama. Ka san masu kifewar, masu kifaffiyar ƙwaƙwalwa, su danƙararriyar ƙwaƙwalwa, ce ya wane shi ruwayarsa da yawa, wane kuma kaɗan, saboda ba a san shi. Saboda wannan ana san shi sai aka ce ya ruwaito da yawa, wancan kuma ba a san shi sai a ce ya ruwaito kaɗan. Ta ce to gashi Hassan da Husaini da Fadima da waye su kun ƙi ruwaito hadisansu, to kuma ba ku ruwaito ba, su ma hadisan nasu ai ba yawa a gurin su. Ko din ku fito da naku a ga nawa ne, kwara nawa ne. Eh, to yayin da waɗancan ba su yi tsawon rai ba bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ballantana a zo a yi ta samun karatun a wajensu, sun mutu da wuri, sun mutu da wuri. Mutum nawa ne ya yi ilimi kafin ya zo ya zauna ya karantar, Allah ya karɓi ransa? To ba za a zo a ce ai ba a ji kilif kilif ɗinsa da yawa ba. To ta ina za ka ji bai yi karatun da yawa ba ko?
Ce mu mun ga ba kasussukansa. To ya ba kasussukansa, bai zauna ya karanta ba, sai ka samu kasussukansa saboda Allah. Ƙarya za a tattara a dinga fito da shi ana cewa ga ƙasar ɗin wani, ga ƙasar ɗin wani. Allah bai ba shi wannan lokacin ba, saboda haka ya koma ga Allah da ilimin da yake ɗauke da shi. Sun manta cewa Abubakar radiyallahu ta'ala anhu a gurinmu shine lamba ɗaya bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lamba ɗaya a cikin sahabbai. Amma hadisansa a gurinmu ba su da yawa. Inda abin san rai ne ba sai mu tila masa ba. To abin ba san rai ba ne, ba ƙarya muke yi ba kamar da ku kuke yi. Abinda muka gani shi za mu tsorar. Ma shahidna illa bima alimna. Saboda haka hatta sayyidina Abubakar, Abu Huraira ya fi shi yawan hadisi, amma a matsayi Abu Huraira ya kai matsayin Abubakar? Bai kai ba. To inda san zuciya ce ba sai mu ce na Abubakar ya fi kowa yawa ba, amma na shi kaɗan ne saboda shekara 2 da 'yan watanni bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Allah ya karɓi rayuwarsa, kuma bai samu lokacin da ya zauna ya ta karantarwa ba. An ɗora masa nauyin al'umma, yaƙe-yaƙe ya ɓarke a can da can, yana ta famar yadda zai tafiyar da gudanar da al'amuran al'umma. To shi yake da lokacin zama ya ta fatawa? Baya da shi. Shi yasa sahabbai da suke zaune su kuma waɗannan abubuwa ba su yi nauyi akan su ba, su suka yi ta karantarwa. Sannan kuma Allah ya ƙara musu lokaci mai yawa. Kafin ka ji mun ce an Umar ibn al-Khattab, sai mu ce Abu Hurairah nawa? Shi Umar gun ba ma san shi ne? Amma kafin mu ce Umar sai mu faɗi Abu Hurairah, mu faɗi Jabir, mu faɗi Abu Sa'id al-Khudri, saboda su sun yi tsawon rai. Mu faɗi Aisha radiyallahu ta'ala anha, saboda ta yi tsawon rai bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Don haka waɗanda suka yi karatu a wajenta suna da yawa, don haka sun yaɗa iliminta. Saboda haka mutum yakan samu hazuwa, malami yakan samu hazuwa daga ɗalibansa. In ya samu zakakuran ɗalibai, nan da nan sai ga iliminsa ya yaɗu ta hannunsu. Ana cewa Al-Layth ibn Sa'ad ya fi Imam Malik sanin fiqhu, amma kuma ilimin Imam Malik ya fi yaɗuwa akan nashi. Shi Allah bai bashi zakakuran ɗalibai ba irin yadda Maliku ya samu nasa. Sai Maliku almajiran suka yaɗa iliminsa, suka ya shiga ko ina. Shi kuma Allah bai bashi wannan ba, amma kuma malami ne wanda yake sa'an Imam Malik din ne. Mutanen Masar suna ji da shi a lokacinsa. To shi yasa ya ce rawa anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ilman jamman wa an Abi Bakar wa Umar wa Usman. Ya ruwaita daga Abubakar, ya ruwaita daga Umar, ya ruwaita daga Usman wa Mu'adh wa Usayd ibn al-Hudayr wa Abi Talha. Duk wannan sahabbai ne, duk yayi ruwaya daga wajensu. Wa ummihi Ummu Sulaim bint Milhan, yayi ruwaya daga mahaifinsa Ummu Sulaim. Wa khalatihi, yayi ruwaya daga khalarsa innasa Ummu Haram. Wa zawjiha, yayi ruwaya daga mijinta Ubadah ibn Samit. Wa Abi Dharr, yayi ruwaya daga Abu Dharr. Wa Malik ibn Sa'sa'a, da Malik ibn Sa'sa'a. Wa Abi Huraira, yayi ruwaya daga Abi Huraira. Wa Fatimah an-Nabawiyyah, da Fatima ta Annabi. Saboda haka ya kwankwada daga gurare da yawa. To wanda yayi wannan irin bibiyar neman ilimi daga wannan da wannan da wannan, ya ji daga Annabi, ya ji daga sahabbansa manya, da har ya ji daga yar ma'aiki ma, tunda hadimin gidan, hadimin mahaifinta ne. To haka dole zai tara ilimi mai yawa. Wa anhu khalqun azim. Zabi ya ce waɗanda suka ji ilimi daga wajensa halitta ce masu yawa. Minhum al-Hasan, daga cikinsu akwai al-Hasan ibn Ali, akwai Ibn Sirin, akwai Ash-Sha'bi, Amir ibn Shirahil, akwai Abu Qilaba Abdullah ibn Zaid al-Jarmi, akwai Makhul ash-Shami, ɗaya daga cikin manyan limaman mutanen Sham, Abu Abdullah, akwai Umar ibn Abdul Aziz, an sani khalifa, za ka iya cewa khalifa na shida, in ka ce Hassan na biyar, shi ka ce na shida. Wa Thabit al-Bunani, da Thabit ibn Aslam al-Bunani, da Bakar ibn Abdullah al-Muzani, da Az-Zuhri, ɗaya daga cikin manyan tabi'ai, malamin Imam Malik, kuma ɗaya daga cikin waɗanda suka tara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tili kuma suka sanar da al'umma. Da Qatada ibn Da'amat as-Sadusi, mutumin Basra ne, Amma ya zo ya tare a Madina, mutumin Basra ne. Anas ya rayu a Basra, saboda ya kwamfada daga Anas, kuma ya zo Madina ya zauna ya ji daga Abu Ibn al-Musayyib. Qatada makaho ne, baya gani, amma ya zauna a halkar Ibn Musayyib yayi ta bibiyar karatuttukansa har sai da Ibn Musayyib ya ce, kai bawan Allah, ka koma garinku, duk ka kwashe abin da nake da shi, ba abin da kuma da zan faɗa baka taɓa ji ba. To yana cikin almajiran Anas Ibn al-Munkadir, Muhammad ibn al-Munkadir, Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha, jikan Abu Talha, jikansa Ishaq, ɗaya daga cikin manyan malaman Imam Malik, Abdul Aziz ibn Suhaib, Shu'aib ibn al-Habhab, Amr ibn Amir al-Kufi, Sulaiman al-Taymi, ga sunan dai. Zahabi ya dan tsakuro wasu, yace wa baqiya ashabuhu thiqatu ila ba'd 50 wa 100. Ce almajiransa amintattu sun yi tsawon rai har zuwa bayan shekara 150. Almajiransa amintattun, tunda shi ya yi tsawon rai har zuwa shekara 193 bayan hijira ya rasu. Saboda almajiransa su kuma waɗanda suka ji daga wajensa, an samu waɗanda suke ingantattu sun yi tsawon rai har zuwa shekara 150. Kaga iliminsa zai yaɗu. Wa baqiya du'afa wa ashabihi ila ba'da 90 wa 100. Masu raunin daga ciki su kuma an samu wanda suka yi saura har zuwa bayan shekara 190, amma masu raunin. Sannan wa baqiya ba'dahum nasun la yusaqu bihim, sai wasu waɗanda ba a yarda da su ba, wanda za su iya ma ƙarya su ce sun ji, su kuma sun yi saura. Bal turiha hadithuhum jumlatan, waɗanda aka yi watsi ma da hadisan su, ko sun yi ruwaya daga Anas ba a yarda da ruwayar su, ka Ibrahim ibn Hudba, kamar Ibrahim ibn Hudba da Dinar Abu Makis da Khirash ibn Abdullah da Musa Tawil, alladhina ashu mudaidatan ba'da al-mi'atayn, wanda suka rayu har zuwa bayan shekara ta 200. Fala i'tibara bihim, waɗannan ba ɗaukan maganar su. Wa inna ma kana ba'da al-mi'atayn baqaya man sami'a min thiqati ashabihi, waɗanda suka yi saura har zuwa bayan shekara 200 bayan hijira su ne waɗanda suka yi saura daga cikin waɗanda suka ji daga amintattun almajiransa, almajiran almajiransa kenan, kamar Yazid ibn Harun, babban malamin Imam Malik, Imam Ahmad, Yazid ibn Harun al-Wasiti, kamar Abdullah ibn Bukair as-Sahmi, kamar Muhammad ibn Abdullah al-Ansari, kamar Abu Asim an-Nabil da Abu Nu'aym al-Fadl ibn Dukayn, malamin Imam al-Bukhari. Al-Mizzi a cikin littafinsa Tahzibul Kamal, Zahabi yake cewa ya kawo cikin almajiran da suka yi ruwaya daga Anas, ya kawo nahwu mi'atai nafsin min ruwati an Anas, kamar kimanin mutane 200 waɗanda suka yi ruwayar hadisi daga Anas ɗan Malik. Saboda haka kaga iliminsa ta haka ya yadu. Kuma in zaka je ka bibiyi waɗannan almajiran nasa, zaka ga sun zo daga garuruwa daban-daban. Wasu sun zo daga Sham, wasu sun zo daga Masar, wasu sun zo daga Iraƙin, wasu daga Basra, wasu daga Kufa, wasu daga Wasit. Ga sunan daga garuruwa daban-daban. Saboda haka kaga iliminsa kuma zai yaɗu ko ina da ina. Zai zama duk wanda ya zo ya yi karatu a gabansa, ya ji hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam a wajensa, zai je ya karantar da mutanen garinsu. Saboda haka sai ka ji hadisin Anas a Masar, ka ji shi a Sham, ka ji sa a ko ina za ka ji shi, saboda iliminsa ya yaɗu ko ina. Wa kana Anas yaqul, Anas yana cewa, kamar da Imam Muslim, Imam Ahmad da Muslim suka ruwaito, yana cewa qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-Madinata wa ana ibn 10. Annabi ya zo Madina ina dan shekara 10. Wa mata wa ana ibn 20. Annabi ya bar duniya ina dan shekara 20. Wa kunna ummahati, wannan lughatu akalul baragis, wa kunna ummahati yahsusni ala khidmati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ko yahsusnani ala khidmati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Iyayena mata suna kwadaitar da ni, wato suna ƙara min ƙarfin gwiwa in je in yi wa annabi hidima. Yana ɗan kankani, saboda haka iyayensa suna ta nuna masa muhimmanci. Yaro ƙarami ba lalle ya fahimci muhimmancin da abin da ake nuna masa ba, shekara 10. Saboda haka ya ce iyayena mata, yana nufin Ummu Sulaim da irin su Ummu Haram da aka ambata da sauran ƴan uwansa, ya kira su iyayensu saboda iyayen nasa ne.
To suna ta kwadaitar da ni akan in je in yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam hidima. Fasahiba Anas nabiyahu sallallahu alaihi wasallam atamma as-suhba. Anas ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallama cikakken zama. Ya zauna da shi, ya samu lokaci mai yawa tare da shi, shekara 10 ba kaɗan bace. Annabi na yiwo hijira Madina, mahaifiyar Anas Ummu Sulaim ta ɗauke shi ta ce, ya Rasulullahi, ga ɗana zai maka hidima. Haka duk inda Annabi zai fita yana tare da shi. Walazamahu akmalal mulazama منذ hajara, tun lokacin da ya hijira yake tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam dan fare da shi. Wa ila an mata, har lokacin da manzo Allah ya bar duniya. Wa ghaza ma'ahu ghayra marra, in Annabi zai fita yaki tare da Annabi yake fita. Duk da yaro ne a lokacin, a farkon al'amarinsa, amma yana cikin waɗanda suke fita tare da manzo Allah. Wa baya'a tahta ash-shajarati, kuma yayi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya'a tahta ash-shajara. Alladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Saboda haka kaga yana daga cikin waɗanda Allah subhanahu wataala ya ce ya gafarta musu, ya ce da su ‘yan aljanna ne. To kaga ta yaya za a yi musulmin kirki zai zauna ana zagin wannan bawan Allah, ana cin mutuncinsa, ana cin mutuncinsa, hankalinsa bai tashi ba, domin cin mutuncinsa cin mutuncin ma'aikin Allah ne. Muhammad ibn Sa'ad ya rawaito a cikin littafinsa At-Tabaqat, yake cewa haddathana al-Ansari, yana nufin Muhammad ibn Abdullah al-Ansari, an abihi an maulan li Anas annahu qala li Anas ashahidta Badran, ce ka halarci yaƙin Badar, da kai aka je Badar? Fa qala la umma laka wa aina aghibu an Badr, ya ce tir da kai, ko kuma wanda ne kalma, ya ce yaya za a yi a ce an je Badar ba ni, ya za a je Badar babu ni? ثم قال الأنصاري خرج مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى بدر، يا فتتارد النبي زوا بدر، وهو غلام يخدمه، yana dan yaro ƙarami yana yi wa Annabi hidima. Wannan riwayar Umar ibn Shabbah a cikin Tarihul Madina ya kawo ta ta hanyar Al-Ansari an abihi an Thumama. Saboda haka idan a cikin wancan isnadi an ce an maulan li Anas, to an samu mutaba'a ta shi Thumama. Za mu ga cewa masu littafan magazi waɗanda suke bayanin yaƙe-yaƙen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba su kawo sunan Anas ciki ba, ba a rubuta shi cikin mayaƙan da suka halarci Badar ba, saboda mai likaunihi hadaraha sabiya, saboda yana yaro ƙarami ya halarta, bai halarce ta a matsayin mayaƙi ba, ya halarce ta ne a matsayin wanda za a sa shi hidima, a sa shi aikace-aikace kawai, amma ba wanda zai shiga fagen yaƙi a fafata da shi ba, saboda a lokacin ɗan yaro ne ƙarami. Saboda a Badar an yi ta shekara ta biyu bayan hijira, kaga shekarunsa 12 kenan a daidai lokacin, kaga ɗan shekara 12 ba zai hau doki ya ɗau takobi ba, amma yana tare da wannan rundunar da ta fita. Wannan shine yasa aka ambace shi a cikin riwaya cewa ya je, sannan kuma a cikin littafan magazi ba a kawo sunan shi ba, saboda ana maganar mazajen da suka shiga yaƙin ne, waɗanda aka fafata da su. Anas yana cewa kannanin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam aba Hamzata bi baqlatin ijtanaituha. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mun alkunya da Abu Hamza, sauran na kawo masa wani abu mabunkusa ƙasa, ya ce anta Abu Hamza. Wannan a Tirmidhi ya rawaito wannan riwaya amma bata inganta ba, ta zo ta hanyar Jabir ibn Abdullah al-Ju'fi, wanda riwayarsa ba ta da kyau. Haka nan Anas yana cewa qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan wata riwaya ce tana cikin Musnad Abi Ya'la, riwaya tana da rauni, bari mu tsallake ta. Ikrima ibn Ammar yake cewa haddathana Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha قال حدثنا أنس قال جاءت بي أم سليم إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أزرتني بنسم خمارها.
وردتني ببعضه، فقالت: يا رسول الله، هذا أنيس ابني أتيتك به يخدمك، فادعو الله له. فقال: اللهم أكثر ماله وولده، فوالله إن مالي لكثير، وإن ولدي وولد ولدي يتعادون على نحو من 100 اليوم، من 100 اليوم. Anan Anas yana faɗar sanda mahaifiyarsa Ummu Sulaim, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira zuwa Madina, ta kama hannun Anas yana yaro ƙarami, ta zo ta ce: "Ya Rasulullahi," bayan ta sa masa, ta ɗaura masa wani ɓangare na khimarin ta, ta yi masa izari da shi, ta yi masa mayafi da wani ɓangare, ta zo da shi take cewa: "Ya Rasulullahi, wannan yaro na ne ƙarami, na kawo maka shi don ya maka hidima, ka yi masa addu'a." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya addu'a, ya ce: "Allahumma aksir malahu wa waladahu." Allah ka yawaita masa dukiyarsa da ‘'ya'yansa. Allah ka bashi dukiya mai yawa kuma ka bashi ‘'ya'ya masu yawa. Anas ya ce: "Fa wallahi, na rantse da Allah, inna mali la kathir, ina da dukiya da yawa." Anas Allah ya bashi dukiya mai yawa. Wa inna waladi wa walada waladi, da ‘'ya'yana da jikokina, ya ta'adduna ala nahwi min mi'ati al-yawm, sun haura mutum 100 a yau, ‘'ya'ya da jikoki. Wannan watakila yana maganar waɗanda suka yi saura da rai a lokacin, don waɗanda aka binne yana da rai ma sun kai 100, kamar da za mu gani, waɗanda suka yi rayu har zuwa lokacin ƙarshen lokacin da yake wannan maganar. Wannan addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa ta sa rayuwarsa ta yi albarka. Ta yi albarka ta fuskar tsawon rai da Allah ya bashi, da ilimin da Allah ya bashi, da dukiyar da Allah ya bashi, da kuma ‘'ya'ya da Allah ya bashi. Lokaci ya yi, za mu tsaya a nan. Insha Allah a karatu na gaba za mu karkare wannan tarjama kafin mu shiga kuma sharhin hadisinsa insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure kuma Ubangiji ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.